من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، yau za mu tashi a kan darasi na uku a wannan wata na Ramadana, hijira shekara ta 1437. Muna masu farawa da yabo da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan masallaci na Annur a wannan anguwa da ke Wusatu a birnin tarayya na Abuja don ci gaba da tafsirin Ƙur'ani. Muna masu farawa da ƙaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sa dukkan abubuwa da muke karantawa su zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Allah shi sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Allah shi ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da aikata daidai. Muna masu ƙara ƙaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu cikin bayin da maganganun su ke dacewa da ayyukansu. Muna masu ƙara ƙaskantar da kai da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gyaɗar dogo, sama ‘ya'ya, ƙasanta ‘ya'ya, tsakiyanta ‘ya'ya, ya sa mu a cikin bayin da ake gafarta musu a wannan wata mai albarka na Ramadana. A gabanin kutsawa zuwa ga karatu, akwai 'yan takaitattun sanarwa da kuma karanta tambayoyi. Na farko, akwai Progress Radio da ke jihar Gombe. An samu wani ɗan uwa bawan Allah, Alhaji Habu Mu'azu, Allah ya saka masa da gidan aljanna, ya ɗauki nauyin wannan tafsiri da ake gabatarwa a nan wurin daga ƙarfe 10 zuwa 11 na dare, wato darasi na awa ɗaya. Muna roƙon Allah ya biya shi da gidan aljanna. Sauran 'yan uwa da suka ɗauka a sauran jihohi gaba ɗaya, muna roƙon Allah ya biya su da gidan aljanna, da kuma sauran stations na talabijin na ƙasa da makamantansu. A taƙaice, yanzu muna da adadin waɗanda suka ɗauki nauyin wannan darasi da muke yi da ku a wannan wuri. Akalla akwai kafafen watsa labarai yanzu guda 18 wanda muka sani. Akwai ɗaiɗai guda 18 da sukan an samu bayan Allah sun ɗauka. Wannan ba ƙaramar gudumawa ba ne. Muna roƙon Allah ya biya su da gidan aljanna, kuma Allah ya yawaita mana irinsu a cikin al'umma. Na biyu, an ba da sanarwa yanzu cewa the center has arranged for the live stream of the tafsir on media apps. Tafsiri da ake center da ake da su a nan na media sun ɗauki nauyin za su riƙa sa live stream na tafsiri ɗin, bi ma'ana za a riƙa kallon sa live a media app, kuma za a iya downloading ɗinsa a Android Play Store. So su ma muna roƙon Allah ya biya su da gidan aljanna. Wannan ba ƙaramin juhudi ba ne kenan, yana bayyana cewa kusan idan kana da application ɗin da kuma abubuwan da ake buƙata, kusan a ko'ina kake a duniya za ka iya kallo kuma live a lokacin da ake yin sa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya biya su da gidan aljanna. Bilhaƙiƙa guduma ne mai girma wannan, ya zama kana zauna a Amerika ko Ingila ko Saudiya kana iya kallon darasin a lokacin da ake yin sa, ba sai an gama ka gani ba, a lokacin da ake kana iya kallon sa. Muna roƙon Allah ya saka musu da gidan aljanna. A na gaba wannan ya ce, "Assalamu alaikum ya Sheikh, Allah ya saka ma da gidan aljannan Firdausi." Amin, da ku gaba ɗaya. Ya ce, "Ina tambaya ne akan idan kuɗin marayu suna hannun mutum, zai iya kasuwanci da su?" E, na'am, idan an bashi dan yayi kasuwanci akwai agreement.
Yarjejeniya cewa mun baka don kai kasuwanci, wannan ya halatta kai kasuwanci da shi. Bal ma hadisi da yake hasan a cikin littafin Sahihul Jami na Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alai, Annabi tsira da aminci tabbata gare shi ya ce yana da kyau a riƙa juya dukiyar marayu saboda kada zakka ya cinye ta. Saboda in tana zaune waje ɗaya ba a juyawa, to zakka na iya cinye ta. Kuma daman shari'a ta ba da sharaɗin cewa idan mamata ya zama suna da dukiya amma hankali bai ishe su ba, babu dama a raba gadon a bawa kowa nasa. Misali, mutum ya rasu ya bar 'ya'ya, akwai mai shekara 7, shekara 6, akwai mai shekara 3, ko ma mai shekara 10, kai ko ma shekara 12. Ba zai kawai daga an raba gado sai a ce kai mai shekara 12 ga naka, an baka miliyan 7 misali, ga mai shekara kaza ga naka. Ba a haka, shekarunsu bai kai a ba su ba. Shi yasa Qur'ani ya kira su wawaye. Allah ya ce wala tu'tu sufa amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman warzuquhum fiha waksuhum wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Kuma ya ce wa butalul yatama hatta idza balagun nikaha fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum. Allah ya ce kada ku ba wa wawaye. Su waye wawaye? Mutumin da mahaifinsa ya rasu ko yarinyar da mahaifi ya rasu amma hankalinta bai kai a bata dukiyar gado ta sarrafa ba. Shi yasa Allah ya ce kada ku ba su hatta idza balagun nikah, wanda Allah ya sanya ku kula da ita, kada ku ba su. Wala tutu sufa malakum jallakum warzuquhum fiha. Allah ya ce kuna iya azurta su a ciki. Shine idan sallah ta zo sai a musu dinkin sallah, kuɗin makaranta sai a je a biya musu, abinci sai a yi settling, akwai bill na asibiti sai ka je kai settling. Bi ma'ana shiga cikin warzuquhum, duk abin da suke da shi na buƙata na necessity na rayuwa, shari'a ta ce sai ku musu. Waksuhum fiha, ku tufatar da su a ciki. Wa qulu lahum qawlan ma'rufa. In ya zo ya ce ni a bani kuɗi na, kar ka ce ba za a bayar din ba, sai Allah ya ce ku musu magana mai daɗi. Ni a bani kuɗi na, sai ya ce haba Abdullahi, haba Ibrahim, kai haƙuri mana, ai ana juya maka ne, za a baka, ai naka ne, zo ka gani, ka gani kuɗin yana cikin account ana juya shi, ai naka ne, ka wandar da hankalinka ko, ai da shi aka biya ma asibiti, da shi aka ma kaza. A ni sai an bani. Haba, yi haƙuri mana. Allah ya ce ku gaya musu magana mai daɗi. Kada ranka ya ɓace ya ce aban, ka ce ba za a bayar din ba, to sai ka ɗauko rikici. Ko kuma aban kuɗi ka ce to ga kuɗin ka zo ka karɓa, ba a haka. Bai da hankali, shi yasa Allah ya ce masa wawa a farkon ayar, don kai kai haƙuri da halinsa. Duk wanda ke riƙe da dukiyar marayu sai yayi haƙuri. Za a bata maka rai, za a zo a tozarta ka, mu sai an yi kaza, kan ranka ya ɓaci. Wai don ka fahimci maslahar sai Allah ya ce wawaye ne. So wanda aka ce maka wawa ne a farkon magana, ya dole kai haƙuri da shi. Shi yasa Allah ya ce to ku yi haƙuri da dukiyar wawaye a hannunku. In duk yadda suka yi, Allah ya ce kar ka yi bakar magana, musu magana mai daɗi. Mu muna so mu san nawa aka yi, mu ba mai daɗe da ke ba, to ba damuwa, za ku sani, ku zo gaba ɗaya ku gani ga abin da aka bani, ga yadda aka yi, ga yadda kaza ya shiga, ga yadda ya fita. In akwai tambaya ku yi. Eh, to amma ya aka yi aka kashe 10,000 a nan? A'a, to ai kun manta lokaci kaza za ku yi tafiya hutu, kuka ce a baku 10,000. Eh, haka ne, to kai haƙuri. A ba damuwa, rai na bai ɓaci ba. Dole sai kai haƙuri. Kuma Allah ya ce baya ga wannan, wa butalul yatama, sai ku riƙa jarraba su har sai sun kai gabar aure, wato shine balaga. Idan ya waye gari yaro kuna riƙe da dukiyar maraya a hannu, ni a bani, a'a, sai ka ga ya kai shekara 15, 16, kana ga alamar hankali ya kama shi, ya gama secondary school, ai ya ma gama da credit guda 9, ai an ce na da ƙoƙari, yana haddan Qur'ani yanzu izu 40. Sai ka gwada shi, kuɗin sa miliyan 5 ne, sai ka zo sai ka ce masa ga 50,000, sai yayi signing ya karɓa. Bayan wata da ya ko biyu sai ka ce zo, zo Abdullahi, zo Ibrahim, ina 50,000 ɗin nan ne? A ba ai mun tafi Wonderland, mun je mun huta da abokanai na, ai mun more sosai. Sai ka ce a har yanzu wawa ne, hankali bai ishe shi ba, to ba za a ƙara masa ba. Amma kaddara da ka ba shi 50, sai da ina 50,000, ai ya zama 100,000. Ai da ka bani yanzu sai na je in fara sayan kawai fairly used waya ina sayarwa, yanzu kuɗin fa 120,000 ne. A Allah ya maka albarka, to bara ƙara maka 50. Sai ka ci gaba da bashi kaɗan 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 har sai ya kai gabar da kake ga hankalinsa ya kai a bashi duka, sai ka kira shaidu, sai ka ba su dukkan tarihin abin da ya faru, ka ce muna bukatan za mu mika dukiyar marayu zuwa gare su. Inda hali kira wasu baffaninsa ko kawunansa su zama shaida, to sai a mika a gaba gare su, saboda an jarraba shi kamar sau uku ba a ga yayi barna ba. To kaddara kana ba shi 50,000, sai aka je Wonderland aka more, ko kuma dan karɓi ne aka sayi balan-balan aka yi ta fasawa, daga ce a har yanzu wawa ne, ba za a ba shi ba. To wannan yakan kai gabar da zai kai 20, 25, wani ba a bashi ba. To wannan yake bayyana mana ya halatta dukiyar marayu a riƙa juya ta kuma ana cire zakka a cikinta. Mafhum?
Tayyib, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ga waɗanda suke riƙe da dukiyar marayu, Allah ya ba su ikon riƙe amana, saboda wasa da ita bala'i ne, cin da kuma cin wuta ne. Allah ya kare mu daga cin wuta a kowane ɓangare. A shekaran jiya mun yi baƙi da suka zo nan daga Kaduna, aka buɗe tafsiri da su. Akwai ɗan uwa Hayatuddin Lawal Makarfi, akwai ɗan uwa Umar Shehu Zaria, akwai ɗan uwa Muhammad Sabi, akwai ɗan uwa Malam Suleiman Shanono. Na so na gabatar da su saboda musamman suka taso takanas ta Kaduna suka zo nan aka buɗe tafsiri, suka kwana suka koma, amma saboda ƙarancin lokaci hakan bai yi ba. Muna roƙon Allah ya biya su da gidan aljanna. Muna godiya da wannan ziyara, kuma Allah ya ba mu ikon ziyara da neman yardarsa. A ran muna cikin sura ta farko a cikin jerin gwanan surorin Qur'ani daga sama, wato suratul Fatiha. Jiya ina muka tsaya? Za mu tashi akan maliki yawmiddin. Babu laifi kai waiwai adan tafiya, sai mu zo zuwa ƙarshe insha Allah ta'ala. Bismillah aram.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.
Na'am. Na'am.
إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Amin. Muna cikin sura ta farko daga cikin jerin gwanan surorin Ƙur'ani daga sama, wato suratul Fatiha ko suratu Ummul Qur'an ko suratu Ummul Kitab ko kuma suratu Saba'ul Mathani ko kuma suratul Qur'an ko suratul Sala ko suratul Ruqya. Kamar yadda muka bayyana, ya tabbata a ƙur'anance ko a sunnance, duka waɗannan sunayen suratul Fatiha ne. Wannan shine darasi na uku. Darasi na farko mun gabatar da ita. Darasi na biyu jiya mun yi magana akan hukuncin isti'aza da kuma fuskokin isti'aza, da wanda ya tabbata a sunna da wanda malamai suke da kokonto akan ingancinsa, da hukunci akan basmala cewa Bismillahir rahmanir rahim. Mun fassara aya ta alhamdulillahi rabbil alamin gwargwadon fahimta. Mun shiga cikin arrahmanir rahim, cewa alhamdulillahi, lalle yabo da godiya sun tabbata ga Allah wanda ya halicci talikai gaba ɗaya. Talikai shine duk abin da ke sammai bakwai da kasai bakwai koma bayan Allah subhanahu wata'ala. Arrahmanu shine mai rahama, arrahim mai sadar da rahama zuwa ga bayinsa, ko arrahmanu mai rahama zuwa ga musulmi da wanda ba musulmi ba, ga dukkan halittu, arrahim mai jinƙai da rahama zuwa ga muminai masu imani. Ni da ku Allah ya sa mu a cikin muminai masu imani. Za mu tashi akan aya ta gaba, maliki yaumiddin. Idan ka ɗauki bismillah a matsayin aya, ya zama maliki yaumiddin aya ta huɗu. In kuma muka ɗauki alhamdulillahi rabbil alamin ita ce ayar farko, maliki yaumiddin ya zama aya ta nawa? Aya ta uku. To shi Allah ci gaba da yabo gare shi. Daman ita suratul Fatiha wani conversation ne, kaman ganawa ne tsakaninka da Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa kana cewa alhamdulillahi rabbil alamin, lalle yabo da godiya sun tabbata ga mahalicin sammai da kasai da duk abin da ke cikin su kuma mamallakin su. Sai Allah ya ce hamidani abdi, bawa na ya gode mini. Arrahmanir rahim shine mai rahama mai jin kai, ko kuma mai rahama mai kuma sadar da rahama ga bayinsa. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce asna alayya abdi, bawa na ya kambama ni, yayi yabo zuwa gare ni. In ka ce maliki yaumiddini, sai ya ce majjadani abdi. Duka wannan me kake yi? Yabon Allah kake, kana fadanci, kana kambama Allah subhanahu wata'ala. Gabannin ka matsa gaba ka miƙa ƙoƙon bara ka yi fadanci don a baka abin da kake nema. Sai sa ƙa'ida daman duk abin da kake roƙo a wurin Allah ka fara da yaba shi. Shi yasa gaba ɗaya farkonta yabo ne da kambamawa da nuna matsayin Allah subhanahu wata'ala akan shi ɗin, shi kaɗai ne, bai tarayya da kowa. Maliki yaumiddini, ko ka ce maliki ko ka ce maliki yaumiddini, duk wannan ana iya karanta. An ka ce maliki yaumiddini, kana aiki da me kenan? Kira'a ta Imam Hafs, wanda ita aran ma yake karatu da ita. Idan ka ce maliki yaumiddini, kana aiki da ƙira'a ta Imamu Nafi, musamman riwaya ta ɗalibinsa Imamu Warsh. Shi ya zo ba zai ce maliki yaumiddin ba, sai ya ce maliki yaumiddin.
Wannan Qur'ani ana iya karanta shi ta manyan fuskoki guda bakwai har zuwa 10 har 14, saboda manzon Allah ya ce an innal qur'ana unzila ala sab'ati ahrufin faqra'u ma tayassara min. Qur'ani an saukar da shi akan qira'o'i fiskoki daban-daban, akalla akwai kaman guda bakwai, in ka hada riwayoyi suna iya kaiwa 10 har zuwa 14, kamar yadda Imamu Shatibi rahimahullahu ta'ala ya bayani. Kalmar aiki da dukkan kira'a biyu a nan zai taimaka mana wajen fahimtar ma'anan ayar na hakika. In ka ce maliki, yana nufin Allah subhanahu wa ta'ala shi ya mallaki yaumiddini, ranar addini, wato ranar sakamako, ranar kiyama. Idan ka yi aiki da riwaya ta Imam Warsh, sai ka ce maliki yaumiddini, shine Allah shine sarki ranar kiyama. Kaga dukka biyu sun shiga ciki. Allah na farko shine maliki, shine mamallaki, mulkin nasa ne na ranar kiyama. Maliki yaumiddini ya zama mai kenan? Maliki yaumiddini, shi ya mallaka duk abin da ke filin kiyama, shi yake da veto power a kai, hukuncinsa kada yake aiki da shi. Kuma yana ƙara tabbatar da cewa babu separation of power a kiyama. A nan duniya ne za ka ga akwai legislative ko akwai executive, akwai judiciary. To shi Allah babu wannan power gaba ɗayanta, kowace ana haɗa ta waje ɗaya, ta Allah ne subhanahu wa ta'ala. Shi yasa ya ce shi ya mallaka, yana nuna isan mulki ne. Shi yasa ya ce maliki yawmiddini. Kuma bayan nan ka ce maliki, ya zama shine sarki a ranar tashin kiyama, bi ma'ana babu wani sarki da ke magana sai Allah. Wannan yake bayyana mana dukkan mulkin duniya temporary mulki ne, mulki na hakika shine na lahira. A yanzu kana iya zama chairman na local government. Zaman ka chairman yake nuna maka gabanin ka hau kujerar watakila an yi wani tsohon chairman, wani ma watakila ya riga mu gidan gaskiya ya koma zuwa ga Allah. Mai yiwuwa wani ma ya koma zuwa ga Allah tun ba a haife ka ba. Amma da ya mulki local government din, yana nufin cewa duk local government din da duk infrastructure da komai nasa ne? A'a. Shi yasa a duniya akwai bambanci tsakanin mulki da mallaka. Don ka zama ciyaman bai zama komai na local government naka ba ne, tenure ne ko huɗu ko takwas kana yi, idan ka wuce sai ya zama tarihi. Amma shi Allah biyu ya hada, yana mulka kuma ya mallaka. Don in ka ce maliki, shi ya mallaka, maliki kuma shi ya mulka. Shi yake nuna mulkin Allah ba irin na dan adam ba ne. Kai mulkin kake na zamani, kuma hatta a ƙarfin mulkin an gugutsura shi, an fifficike shi, mulkin gaba ɗaya an fiffige shi, sai a baka wani ɓangare a ce ko legislative kake riƙe da shi, a wane ku ku riƙe judiciary, wane ku riƙe executive. Idan ɗaya suka ce mun ki, sai a samu matsala a duk abin da za a yi. Duk ɗaya da ba su ba da haɗin kai, mulkin baya yiwa, sai dole sun amince, kuma kowa yana da awar mulkinsa ne, in ba mu ba za a yi ba, amma ban da Allah. Shi yasa ya zama maliki kuma maliki. Shi asalin mai mulki ne, babu wani separation na power a mulkinsa. Kuma bayan nan duk abin da yake mulka shi ya mallake shi. Babu wani wanda ke da mallaka a cikin mulkin Allah. Shi yake mulka kuma shi ya mallaki abin da yake mulka da shi yasa ya zama maliki a Hafsu, ya zama maliki a Warshu. Shi ne mai mulki kuma shi ya mallaki duk abin da yake mulka da. In ka ce yaumiddini, kalmar maliki ya zama mudafun, yaumi ya zama mudafun ilaihi, wato mamallakin rana ta mai addin. Kalmar addin ai aljaza, ranar sakamako, ranar da kowa yake ga sakamakon aikinsa, wanda ya aikata alkhairi ya ga alkhairi, wanda ya aikata sharri ya ga sharri. Shine yawmuddin, ay yawmul jaza, ranar sakamako. Shi yasa Allah ya kira wannan Qur'ani ya ce yawma idhi yuwaffihimullahu.
يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق ويعلمون أن الله هو الحق المبين.
Yawma idin, a wannan rana ta kiyama, yuwaffihimullahu dinahumul haqq, a ranar Allah yake cika musu sakamakon su na adalci, shine na gaskiya. Ranar kiyama kowa zai ga sakamakon da za a masa na aiki, babu zalunci. Duk abin da mutum ya aikata haka zai gani, ba a zaluntanka ko da ƙwayar zarra ne. In akwai abin da ke kasa da atom, ba za a zalunce ka shi ba. Duk abin da ka aikata na alkhairi za ka gan shi an rubuce shi, abin da mutum ya yi na sharri yana rubuce. Shi yasa Allah ya kira wannan rana ya ce yawma idhi yuwaffihimullahu dinahumul haqq wa ya'lamuna anna Allah huwal haqqul mubin. A ranar mutane tabbatar da Allah, lalle Allah shine mai gaskiya, bayyananniyar gaskiya, babu wata gaskiya koma bayan Allah. Duk wanda ya bar Allah to ya bar gaskiya.
So daka maliki yawmiddini kuma maliki yawmiddini, Allah shine mai mulki ranar kiyama, kuma Allah shi ya mallaki duk abin da ke faruwa ranar kiyama. Malamai suka ce, shin mulkin Allah ya takaita da kiyama ne kadai banda duniya? Don Allah ya ce ai yawmuddini, bai ce maliki yawmid duniya waddin ba. Sai ya kira ishara zuwa ga lahira, bai kira duniya ba. Malamai suka ce na farko dalili, saboda duniya gidan jarrabawa ne. An bar kowa a nan ya yi barazanar sai more, saboda waje ne da an sa mutane khalifofi a bayan ƙasa. Allah ya sanya mu khalifofi, ya gaya za mu aikata. Wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Allah ya sanya mu khalifofi. Wane je ka zama mai anguwa, wane je ka zama hakimi, wane je ka zama bulama, wane je ka zama madaki, wane je ka zama sarki, wane je ka zama kansila, wane zama chairman, wane zama commissioner, minister, wane zama gwamna, wane zama shugaban kasa, wane zama kaza. Duk sai Allah ya ɗora kowa khalifa akan mulki, ya ga yaya zaka aikata. Shin zaka yi adalci ko zaka yi zalunci? Zaka bi dokar Allah ko zaka juya Allah baya? Mulkin zai sa ka kaskantar da kai ko zai sa ka yi ɗagawa ka ji babu wanda ya kai ka? Wannan shi yasa sai Allah ya bar mu a duniya dan a jarrabe mu. Idan aka je filin kiyama ranar karta sankar, tun daga tashi filin kiyama kowa ya san bayi da mulki. Shi yasa Annabi ya ce hufatan uratan ghurla. A filin kiyama za mu tashi kowa tsirara ne, haihuwar mahaifiyarsa. Annabi ya ce za mu tashi da loba kuma babu ko takalmi, babu rawani a wurin. Ba zan sako hudawa balle ka ce akar makalla, babu wannan magana ta tashi. Babu wani wanda zai zo da wani star akan kafaɗarsa ka ce bare ka ce ai wani tsohon kaza ne ko wani general ne ko kaza, tsirara ne. Kaga ran da aka tashi da sarki da bafaje da mai mulki tsirara, akwai maganar mulki a wurin? Nana Aisha radiyallahu anha rage cewa cafdi ya Rasulullah, ashe za a yi kallo kenan maza da mata tsirara. Annabi ya ce bala'in kiyama ya fi ƙarfin ɗan adam ya gane na gefensa tsirara yake ciki. In har ka gane ɗan adam a gefen ka tsirara ne, ai bala'i bai kai bala'i ba. To shi yasa a kiyama sai Allah ya kira kiyama don nan a jarraba mu ne, sai mun je can da wanda ya mulki a duniya da wanda bai yi ba, da wanda ya adalci da wanda ya zalunci, da na ƙwarai da na banza. Idan Allah ya tara mu a ranar sai mu gane daman ashe ba mulki muka yi ba, ashe daman kawai me aka yi, an dan ba mu wani dan ɓangare ne don a jarraba imanin mu, shin za mu yi adalci ko za mu yi zalunci. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ja hankalin mu akan filin kiyama ne zai tambaye mu. Duk an tara mai mulki da sarakuna da kansiloli da ciyaman da kowar kololuwan mulki. In ma kana jin kana jagorantar ƙasar da ke da veto power ne, wanda suke ji sun fi kowa ƙarfi a duniya, sai an taru a filin kiyama Allah zai tambaya limanil mulkul yau. Faddal. Allah zai ce limanil mulkul yawm, sai ya ce lillahi alwahidul qahhar. Allah idan ya kalli taron kiyama za mu shekara 50,000 ba tare da Allah ya magana da mutane ba, sai ya zo ya ce limanil mulkul yawm, yau wake da mulki, waye yake da mulki? Allah ya ji kan Kala Rawi, ya ce zai taɓa wani mai mulki, Allah ya ji gansa, ya ce ranka daɗe ba za ka yi magana bai ce Kala Rawi ba faruwa na fa, ba faruwa na fa, mu a nan fa ba a fa wasa Kala Rawi. Allah zai ce wake da mulki, ba wanda ya isa ya magana, kowa zai shiru bakinsa alaikum. Sai Allah ya ce lillahi alwahidil qahhar. Mulkin na Allah ne shi kadai wanda yake tilastawa a yi ko ba a so. Shi yasa ya tabbatar da shi maliki yawmiddin ne, shine mai mulki kuma shi ya mallaki abin da yake mulka. Wannan yake nuna maka perfection na mulkin Allah, duk abin da yake mulka mallakarsa ce. Amma a yau duniya bai nuna abin da ka mulka ka mallake shi, bai nuna haka. Sai a nuna ma constituency naka gaba ɗaya gidajen mutane ne a ciki aigo da kamfanoninsu da gonakinsu. Ba ka da ikon zuwa ka sai da gidan wani, in ka sai da gidan wani ma kun je kotu sai ka da kai. To amma shi Allah duk abin da ya mallaka nasa ne. To shi Allah ya mallake ka, to wanda ya mallake ka kuma akwai magana akan ya mallake abin da ka mallaka? Akwai abin da ya saura? Bahaushe ya ce da kai da kaya mallakan menene? Wuya ne. To ai da kai da kaya da wuya mallakan gangan jiki ne. So da kai da kaya da gangan jikin mallakan kafa ne gaba ɗaya, duk akan kafa suke aiko. So da tun da Allah ya mallake ka, maganan abin da ka mallaka ko ba magana ba ne. Shi yasa duk abin da ya dame ka arzikin ka sai ka ce Allah taimake mu, ya Allah ba mu arziki. Me yasa baka cewa wayo na ba na arziki? Duk mai neman arziki wajen Allah yake koma, don ya san Allah ke bayarwa. Wannan yasa ya zama Allah subhanahu wata'ala maliki yawmiddin ne kuma maliki yawmiddin ne, shi yake mulki kuma ya mallaki mulkin kiyama. Shi yasa mulki na hakika sai Allah subhanahu wata'ala. Da wannan malamai suka ce kalmar maliki, al-malik da al-malik, a aiki na suna bai halatta a sa mutum al-malik, sunan Allah ne.
Bai halatta a cewa mutum Al-Malik, wannan sunan Allah ne. In ka ce Abdul Malik, bawan Allah subhanahu wa ta'ala mai mulki. In ka ce Abdul Malik, bawan wanda yake ya mallaki komai da komai. So da bai halatta sa dan adam Al-Maliku ko Al-Malik, sunaye na Allah ne. Malamai suka ce to amma ɓangaren da ba suna ba, a ɓangaren description na title na mutum, ina so na bayyana mulkin wane, ya halatta sarki na ce masa Malik? Misali, malamai sai suka yi wannan tambaya, shin yana halatta a ce sarki Malik ko baya halatta? Malamai suka ce in a ɓangaren faɗan mulki ne ya halatta, saboda cikin Suratul Baqara Allah ya bayyana ba wa Daluta mulki, ko ba laifi a rama ɗauko misalin ayar.
فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده.
Qala.
قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله.
Wallahu.
والله مع الصابرين.
Ka ɗauko ƙarin aya ɗaya cikin Suratul Ma'ida, wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi dhkuru ni'matallahi alaykum.
وإذ قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا
Wa atakum.
وجعلكم ملوكا وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين.
A waɗannan ayoyi guda biyu, a ɓangaren bayyana mulki, kalmar Malik ya halatta a yi bayyana sarki da ita, kamar yadda a Saudi ake cewa Malik Salman, Sarki Salman, saboda ayar farko cikin Suratul Baqara Allah ya ce inna Allaha qad ba'atha lakum Taluta malika. Allah ya ce ya tada Taluta a matsayi
وقال لهم نبيهم إن
Ba damuwa, ɗan gari, na gode, ba damuwa. Inna Allaha qad ba'atha lakum Taluta malika. Allah ya ce ya tada Taluta a matsayin malik, sarki a cikin ku. Kaga Allah yayi describing Taluta da cewa sarki ne, kuma yayi aiki da kalmar yayi describing ɗinsa. Sannan Annabi Musa ya gaya wa mutanensa cewa idh ja'ala fikum anbiya'an wa ja'alakum muluka wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin. Ku tuna lokacin da Allah ya sanya ku me anbiya, Banu Isra'ila kuka zama annabawa, saboda akwai annaba da yawa cikin Banu Isra'ila. Wa ja'alakum muluka, kuma ya sanya ku sarakuna. Kaga kalmar ne, kalmar muluk jam'i ne na malik. In ka ce mulukun ala wadani mai fu'ulun, so da aka iya ishara zuwa ga cewa jam'i ne na sarakuna. So a ɓangaren bayanin title ya halatta aiki da Malik, amma ɓangaren suna a sa Al-Malik ko Al-Malik, wannan baya halatta. Wannan aya na ƙara karantar da mu wajibin tawazi'u, kaskantar da kai. Mai mulki ya zama yana da humility. Duk mai mulkin da ya kaskantar da kansa bai jin shi wane ne, Allah ya fi ɗaukaka shi. Amma duk mai mulkin da aka shaide shi da girman kai, to Allah ya fi kaskantar da shi. Yana kan mulkin Allah zai kaskantar da shi, in ya sauka kuma sai ya zama abin tausayi, sai dai riƙa koran kudaje, ba mai kula shi. Shi yasa in kana so ka yi nagarta kana mulki, to ka zama kana da kaskantar da kai. In kana da humility, to Allah yana ɗaukaka ka. Shi yasa manzo Allah yake cewa a cikin hadisin Bukhari wanda yake hadithul qudusi, inna Allah auha ilayya an tawadu hatta la yafkhar ahad wala ala ahadin wala yabghi ahad ala ahadin. Allah ya yi wahayi zuwa gare ni ku kaskantar da kanku to the extent that wani bai jin yafi wani. Ku riƙa kaskantar da kanku, kuna humbling kanku, haka Allah ya bin wahayi. Shi yasa duk mai mulkin da ke da humility ya fi burge mutane. Sai mutum ya ce wallahi da muka je fa shi ya tare mu da hannu fa muka gaisa, ni kujerar da zauna ma shi ya gyara mu, ya ce in zauna a kai.
Ina mamaki da fa TV yana ƙara, shi ya tashi ya kashe TV da kansa. Sai mutane su riƙa mamaki, sai ka ga suna admiring mai mulki. Amma lokacin da ya zama ana "Salamu alaikum", ya yi shiru haka, to sai ka ga shi yana ga burgi yake, ko kuma tsanansa kuke yi. To asalin in kana so ka gane sirrin mulki ka yi nasara, na farko adalci, na biyu kaskantar da kai. In ka fahimci wannan biyu, to ka huta. Ka zama akwai adalci, na biyu akwai kaskantar da kai. Amma ran da ka yi zalunci kuma aka yi rashin sa ka yi girman kai, to ranar da ka bar mulkin sai ka fi kowa zama abin tausayi a rayuwarka. Shi yasa in kana son more mulki, a shaide ka da humility. Allah subhanahu wataala ya mana baiwa da irin waɗannan shugabanni masu humility. A ma sai mu je aya ta gaba.
إياك نعبد وإياك نستعين.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka, kai kadai Allah, na'budu muke bautawa, wa iyyaka, kai kadai Allah, nasta'in muke neman taimako. Ayar baya kana cewa maliki yawmiddin, annabi ya ce sai Allah ya ce me? Majjadani abdi, bawa na ya tsarkake ni iyaka, dan ya ce ni na mallaki mulki ranar kiyama. Iyakar tsarkake Allah kenan, baka mata tarayya da kowa. Kana cewa iyyaka na abudu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na abudu wannan na Allah ne, wa iyyaka nasta'in wannan kuma rabanka ne. Kai kadai muke bauta Allah, kuma in muna da matsala kai kadai kake taimaka mana Allah. Shi yasa a wannan wurin sai Allah ya ce hadha bani wa baina abdi, wannan tsakanina da bawa ne. Rabin ayar tawa ce, rabi kuma shi ya mika kokon bara. Kalmar iyyaka na abudu, na abudu shine fi'ili mudari'i, iyyaka shine maf'ulun bihi. Limadha qaddima al-maf'ul ala al-fi'l? Limadha qaddima al-maf'ul ala al-fi'l? Na ɗaliban nahawu, grammatically me yasa aka kira object of the verb before kiran verb din? Ai ya dace ya zama na abudu iyyaka ne asalin maganar, wa nasta'inu iyyaka lil hasr. Jazakumullahu khaira. Asali lil hasr ne. Wato a ka'idan magana na Larabci, a ka'ida idan kana jumla, kana kiran subject, kana kiran verb, kana kuma kiran mai object of the verb, ko? To da ka zo magana, misali za ka iya cewa, misali, "I gave him the money." Kaga I din ya zama shine me? Shine subject. Gave din shine me? Verb din. Sannan the money da kake magana akai ya zama me? Shine object na verb din. To amma sai ka ce "the money I gave him", sai ka kira object of the verb tukunna, sai ka kira subject, sai ka kira verb din a gaba. Malamai suka ce kana yin wannan jumla kana bayanin cewa bayar wannan da kai, komai da komai da ake buƙata ka bayar, ka bashi. A duk inda aka kira object of the verb before kiran verb din, shine ana nufin verb din bai yi kowane aiki ba sai wannan object nasan da aka fara kira, kuma akan sai takaita. Shine kaiwa makura. So da haka da kace iyyaka na abudu, baka ce na abudu iyyaka ba, kana nufin na abudu kai kadai, iyyaka muke bautawa. Maimakon a ce aka sai aka ce iyyaka ya Allah, kai kadai, babu kowa, na abudu muke bautawa. Sai aka kira object na verb din before a kira me? Before a kira verb din da kuma subject din gaba ɗaya. To wannan sai ya sa ya nuna hasur kenan, wato shine kololuwa na perfection na magana, cewa wannan verb din is exclusively an takaita shi ne akan wannan object nasa, babu wani abin da aka yi wanda ba wannan ba. So da'iman idza qaddima al-maf'ul ala al-fi'l wal fa'il yadullu ala al-hasr. Limadha? Li'anna al-maf'ul qad dhukira qabla an yudhkara al-fa'il wal fi'l. So da haka duk inda aka kira maf'ulun bihi a nahawu gabanin a kira fi'ili da fa'ili, to ana ishara zuwa ga fi'ili ɗin nan ya takaita akan fa'ilin ne, bai tarayya da komai a cikinsa. So shi yasa saboda balaga da iya magana, in ka ce iyyaka na abudu, ya fi iya goge magana da nuna cikakkiyar bautan Allah daga ce na abudu iyaka. Shi yasa sai aka kira maf'ulun bihi din wanda ake bauta gabanin a kira masu bautan da aikin bauta din ma gaba ɗaya. To shine iyaka ya Allah, kai kadai, shine maf'ulun bihi din. Na abudu muke bauta. Menene ma'anan al'ibada? Menene ma'anan al'ibada? Ma'anan ibada, Sheikhul Islam rahmatullahi alaihi ya ba da ta'arifi, definition na ibada gamsasshe da daman mu suna missing a wannan wurin, muna missing da dama. Ma'anan ibada shine ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardah min al-aqwal wal a'mal adh-dhahira wal batina. Ma'anan ibada shine wani suna da yake tattaro dukkan abun da Allah yake so kuma yadda da shi Na ayyuka da maganganu a bayyana ko a ɓoye. Duk abin da kai idan Allah ya yarda da shi ya zama ibada. Shi yasa addinin Musulunci sai mu gode Allah. Duk ko bacci kai, idan kai da Allah ke so, ibada ne bacci. Ka kwanta ka yi bacci, cin abinci ibada ne a Musulunci. Ka zo ci ka wanke hannu, za ka fara ka ce bismillahi, a yi sa'a kuma ka ci da yatsa uku kamar yadda sunna ta karantar. To ibada ne cikin ibada cikin ibada kake, duk ibadu ne. Shi yasa in ka ɗauki wasu addinai babu ibada kawai sai ka je ɗakin ibada. Shi yasa akwai addinan da ke regarding celibacy a matsayin shine ƙololuwar daraja, saboda yin aure wai zai hana ka bautan Allah. To mu auren ibada ne, zama da iyalin ibada ne, bata wajen zama ibada ne, ciyarwa ibada ne, tufatarwa ibada ne, karantarwa ibada ne. Dukkan mu'amala ta auratayya tsakanin miji da mace sunansu ibada, in kai akwai lada. So su kuma wai kar ka yi auren don zai hana ibada, mu kuma sai muka yi sa auren shi ma ibadan ne gaba ɗayansa. To shi yasa duk abin da zaka yi dan Allah ya yarda da shi ibada ne. Ka ga musulmi ka ce assalamu alaikum warahmatullahi, menene? Ibada ne. Wa an talqa akhaka bi wajhin taliq, ka ga dan uwanka ka masa smiling, ka yi murmushi a fiskar sa, menene? Ibada kake yi. Kawai murmushi ga musulmi ibada kai. Kawai da kalle ka na yi murmushi sai a baka lada, kai ma ka bin ayi ba da lada. Wannan ibada ne. Ka zo shiga ban ɗaki ka sa kafar hagu ka ce bismillah allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'is, addu'ar ibada ne, kafar hagun ibada ne. Ka gama tsugunawan ka yi tsarki yadda suna ta karantar ibada ne. Ka fito da ɗaya kafar a ibada ne. Ka ce gufra naka ibada ne. Ka zo cin abinci ka wanke hannu ibada ne. Ka zo shan ruwa ka yi bismillah ibada ne. Ka tsuguna za ka sha ibada kake yi. Ka zo kwanciya ka yi kulhuwa falaki nasu a kare ka daga shaidan da munafukai kuma ibada kake yi. Kai da iyalinka ku zauna a cikin gida ku yi rayuwar auratayya, wannan shi ma ibada ne. Shi yasa sahabbai suka rabu manzon Allah, ayati ahaduna shahawatahu wa yakunu lahu fi ajr? Yanzu ɗaya zai iya satisfying bukatarsa da iyalinsa kuma ya samu lada? Manzo Allah ya ce to idan ya je zina babu zunubi? Suka ce akwai. Ya ce to haka idan ya aure kuma ibada yake yi. Shi yasa shi Musulunci yana da daɗi. Duk abin da kai idan kai da Allah yake so ibada ne. Yanzu shiga ka sayi mota kawai dan ka zo tafsiri sunansa ibada, sayar mota. Ka sayi mota don aka yi yanka makaranta sunansa ibada. Ka duba yadda abin yake da daɗi a Musulunci. Shi yasa muka ce iyaka na abu da kai kaɗai muke bauta, don dukkan rayuwar matuƙar ba mu yi sabon Allah ba to abin da muke ibada ne zuwa ga Allah. A wannan maganar malamai suka ce a ciki kuma ana tabbatar mana da akwai abin da ake cewa annafi wal isbat, wato kalmar shahada ne a wannan wurin. Iyaka na abu nan shahada ce, saboda kalmar shahada na da ɓangare biyu. In an ce kalmar shahada shine la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, ba abun bauta da gaskiya sai Allah kuma Annabi Muhammad Manzon Allah ne. Ita ce kalmar shiga Musulunci kuma ita ce mabudin aljanna. Ba ka shiga Musulunci sai ka faɗe ta, kuma in ka faɗe ta sai ka riƙe ta kake shiga aljanna, don ita ce mabudin aljannar. Ita kanta sakonta kenan, babu abun bauta da gaskiya sai Allah. Malamai suka ce tana da annafi, kora bautan komai illallah da tabbatar da bautar Allah. In ka ce iyaka to a nan ka kora bautan komai da komai. Shi yasa aka gabatar da maf'ulun bihi din akan fa'ili din da fi'ili din. Ya Allah kai kadai ne. Kaga kenan ka kora bautan wani abu ko da kace na abudu kuma ya zama illallah. So iyaka ma'anansa la ilaha, na abudu kuma illallah. Ba ma bautawa komai ya Allah illallah sai kai. So da haka a cikinta ya zama an kora bautan wani Allah, an tabbatar da bautar Allah. Shi za ka ga ayoyi da dama a Qur'ani saƙon da suke tabbatarwa kenan, a kora bautan wani Allah sai a tabbatar da na Allah. Wa idh qala Ibrahimu li abihi wa qaumihi innani bara'un mimma ta'budun illa alladhi fatarani fa innahu sayahdin. Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-tagut wa man yakfur bit-taguti wa yu'min billah faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa. Duka waɗannan ma'anan la ilaha illallah ne. In ka ce wa idh qala Ibrahimu li abihi wa qaumihi innani bara'un mimma ta'buduna, lokacin da Ibrahim ya ce wa babansa da mutanansa na barranta daga duk abin da kuke bauta, shine la ilaha, ba abin bautawa. Sai ce illa allazi fatarani, sai wanda ya kirkiri halitta ta ba tare da ya kwaikwayi kowa ba, shine illallah, sai Allah. In ka ce wa may yakfur bit tagut, wanda ya kafurce wa dagutu shine la ilaha, wa yu'min billahi, imani da Allah shine illallah. Sannan sai aya ta kuma me? Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ibudullaha, a bauta wa Allah shine illallah, wajtanibu tagut shine me? Shine la ilaha. So da haka iyyaka na abudu muna tabbatar da cewa babu abun bauta da gaskiya sai Allah ne. Shi yasa Allah ya ce rabin ayat tawa ne. To kana cewa babu abun bauta da gaskiya sai Allah, ka gama haƙƙin Allah.
Duk mutumin da ya kadaita Allah a cikin bauta, alkawarin Allah ne kuma zai shigar da shi aljanna. Shi yasa Annabi a cikin hadisin Bukhari da Muslim, Mu'azu dan Jabal radiyallahu anhu ke cewa: "Kuntu khalfan nabi sallallahu alaihi wasallam alal himar, fa qala li: ya Mu'adh, atadri ma haqqullah alal ibad wa ma haqqul ibadi ala Allah? Qala: Allah wa rasuluhu alam. Qala: haqqullah alal ibad ay ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a, wa haqqul ibadi ala Allah alla yu'adhiba man la yushrik bihi shay'a. Qala: ya rasulullah, afala ubashiru an-nas? Qala: la tubashiruhum fayattakilu." Mu'azu dan Jabal ya ce ina bayan manzon Allah akan jaki. Manzon Allah yana shugabannin musulman duk duniya, amma jaki ya hau, kuma a jakin yayi goyo. Kaga kaskantar da kai, humility da muke magana. Kuma ya goyi yaro a bayansa, ya goyi yaro akan jaki. Yanzu ko ciyaman da lokacin ka gani akan jaki za ka yi mamaki. Kai an gan shi a mashin mama, wallahi ciyaman har mashin bai yake hawa. Annabi ya goyi Mu'azu akan jaki, suna tafiya sai ya ga bari ya yi utilizing lokacin, bari a ci ribar lokaci. Sai ya ce: ya kai yaro, ka san haƙƙin Allah akan bawa, kuma ka san haƙƙin bawa akan Allah? Mu'azu ya ce: gaskiya ni ban sani ba, sai dai Allah da Annabi suka sani, mu tukunna abun ilimin bai kai nan ba. Annabi ya ce haƙƙin Allah akan bayi shine a bauta mar shi kaɗai, kar a tarayya da komai. Haƙƙin bayi kuma akan Allah shine alƙawari ne na Allah, duk wanda bai yi shirka ba, in dai ka mutu ka gamu da Allah babu shirka, to Allah ba zai kai ka wuta ba. Duk laifin mutum, in dai babu shirka, to alƙawarin Allah zai iya ɗaga masa a kai shi aljanna. In dai babu shirka, Allah ba zai azaba ga wanda baya shirka ba. Shi yasa mafi wahalan abu a rayuwa tauhidi. Ya zama a komai da komai mun kadaita Allah subhanahu wataala. In mun samu, Allah ne; in mun rasa, Allah ne. Babu wanda isa ya rayar sai Allah, ba wanda isa ya kashe sai Allah. Ababe da dama Allah kaɗai ya mallake su, ɗan adam bai da control a kansu. Ɗan adam ba zai iya baka ba, ba zai iya ba kansa ba, balle ya baka. Wa iyyaka nasta'in, kuma kai kaɗai muke neman taimakonka ya Allah. Shi ma nan nasta'inu iyyaka ne, amma fa quddima al maf'ul ala al fi'l wal fa'il din, sai aka gabatar da maf'ulin bihi akan fi'ilin. So da haka nasta'inu iyyaka ne, kai kadai Allah muke neman taimako, kai kadai muke neman taimako. To kuma kaddara haka, na zo zan tada mota sai in gagara, sai in ce wani makaniki, sai Allah makaniki taimaka mun ka duba mun. Shin na nemi taimakon wani Allah ko ban nema ba? Na'am, na nemi taimako. To amma kuma mun ce taimakon Allah kadai muke nema. Malamai suka ce taimako kala biyu ne: akwai isti'ana tafwidi, akwai isti'ana al-musharaka, bi ma'ana min babi ta'awun. Akwai isti'ana tafwidi, shine neman taimakon da babu wanda ya isa ya taimaka a cikin al'amarin sai Allah. Yanzu akwai mutumin da zai saukar da ruwan saman ba Allah ba? Idan kana da mara lafiya, ko wanda isa ya bashi lafiya in ba Allah ba? Wannan na cikin wani lokaci abin da muke missing, yana cikin ko abin da ya sa wani lokaci mulki ke da wahala. Idan mutum yana mulki, da abin da shi ya yi failing da wanda ya effort amma Allah bai sa an yi achieving result ba, to mu talaka duka sai mu ce shugaba ya yi failing. Mu gane cewa only effort da sacrifice da commitment ake buƙata shugaba ya yi, amma final result Allah kaɗai isa bayar. Lokacin da ka ce shugaba ba ma jin daɗi, kuma shi ya yi effort, bai saci dukiyarka ba, bai ci amanarka ba, kuma ya hana idonsa bacci, duk abin da ya dace a yayi, ya nemi shawari, ya yi komai, amma rayuwar sai ta yi kunci, sai ka ce ba a jin daɗi, ya zalunce ka, masa adalci? Bai yi ba, saboda akwai abin da ya fi ƙarfinsa. Za ka zargi shugaba idan ya sace dukiyar, a nan kana da ikon magana, na'am, saboda ya ci amana. Idan ya yi ta yawo a duniya, bai taɓa yin komai na gyaran al'umma ba, ba ruwansa da al'ummar da yake shugabanta, bai taɓa damuwa da damuwarta ba, ya tafi watansa 3 bai zo ya ga al'umma ba, za ka iya magana akan wannan misali. Yana zaune a gidan baya komai, duk abin da ya damu talaka bai shafe shi ba, a nan za ka yi magana. Ba ma kaddara ka san bai sata ba, bai ci amana ba, dare da rana yana gida ko ba gida, maslahar ka ya dame ka a ƙauyenka na lokacin gaman ko a jihar ka ko a ƙasar ka, amma sai Allah ya kaddara abubuwan ba su yadda ake buƙata ba. Shin failure nasa ne ko kuma Allah ne bai kawo ba? Allah ne bai kawo ba. Shi yasa yin effort daban, result daban. Shi dan adam effort ake buƙata da commitment da sacrifice, ya zama yayi making consultation, yayi komai, amma final result na Allah ne subhanahu wataala. Lokacin da mutum ya ƙi satan dukiya, ya ba da lokacinsa, ya kiyaye duk abin da zai na mulki, amma sai ya zama result ɗin bai samu ba, sai mu yi godiya. A neman result sai mu haɗa da addu'a, mu ce yanzu abin sai Allah. A ba lokacin da muka ce mutum sai ya yi, to mun ɗora mutum abin da bai isa ba, Allah ne kaɗai zai iya yi.
Na me za a yi ɗan adam mutum ƙwaya ɗaya da shi ma taimakon Allah yake nema ka ce sai ya maka? Wanda a yau idan aka waye gari ciwon gudawa ya kama shi, ba zai iya ko zama ba. Idan Allah ya jarabe shi da ciwon ciki, ko azumi ba zai iya yi ba. Idan ciwon kwaro ya shiga idansa aka yi wasa, sai an kai shi Indiya ko Germany. Ashe shi kansa bai iya magancewa kansa. Ashe kenan akwai abin da mutum yake, Allah yake yi. Shugaban da zaka iya criticizing ka ce ba mu ji daɗi ba, wanda ya saci dukiya kuma ya bayyana ya sata, wanda bai damuwa da jama'a za ta ji daɗi, bai zama bai sauraron mai matsalan al'umma, wanda yake alkawari ya karya, wanda aka bashi amana ya ci, wanda kullum ya magana ƙarya ne. To waɗannan su ne abin neman tsarin Allah daga gare su. Amma waɗanda suka yi duk abin da ya dace ɗan adam ya yi, amma watakila abin da kake buƙata Allah bai baka ba, to a nan sai ka gane cewa wannan ya fi ƙarfin ɗan adam, Allah ne zai iya yi. Ya shiga cikin wa iyyaka nasta'in, Allah neman taimakon ka muke yi. To mu iya gane menene ɗan adam zai mai Allah zai yi. Akwai annabawan da Allah ya turo, suka yi da'awa, suka yi ta wa'azi, har suka koma zuwa ga Allah, duk duniya ba wanda ya musulunta. Shin sun yi failing? A'a, saboda only abin da ake so su shine effort, su isar da saƙon, su nuna commitment wajen isarwa, su yi da'awar, sun yi, ba wanda ya musulunta. Amma annabi ya ce sun koma zuwa ga Allah, duka Allah ya saka musu da aljanna. Saboda aikin da ake neman su da shi shine effort da commitment da sacrifice, amma final result wannan na Allah ne subhanahu wataala. Duk da babu wanda ya musulunta, Allah bai hana su aljanna ba. Shi yasa baka neman dan adam wani lokaci da result, akwai abin da ya fi ƙarfin sa. Only abin da kake neman sa ya riƙe amanar ka, ya maka adalci, kuma ya maka gaskiya, babu cin amana, kuma ya nuna damuwa da damuwarka, hakikatan ka gane ya damu da ita. To abin da ya ƙetare waɗannan ababe kuma ya fi ƙarfin sa, Allah ne kaɗai zai iya yi. Lokacin da muka dage muke ta matsa sai shugaba ne ya kaza, shugabanni wani sai kun yi kaza, wannan yana mantar da mu Allah, har mu manta me Allah yake yi. Abinda Qur'ani ya ce, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bai taba canja condition na mutane da suke ciki har sai sun canja kansu spiritually, Allah ya canja musu condition din. In kun gyara tsakaninku da Allah, duk abin da ya dame ku Allah ya ce zai magance. Ba zai waye gari ana luwaɗi, ana yanki kayan yara ƙanana, ana sihiri, ana kashe innocent mutane a cikin mulki, ana kaza kaza a cikin ƙasar da muke rayuwa, ana cin amana, komai na zunubi ana yi. Mu yi tsammanin akwai wani ɗan adam a jiha ko a ƙasa ko a gari ko a wani tsuki zai gyara bayan muna sabon Allah? Ba zai yi ba. Duk effort da ya sai mun dawo mun gyara tsakaninmu da Allah, sai a samu result ɗin effort ɗin da shi ya aikata. Shi yasa akwai haƙƙin Allah shi kaɗai zai, akwai kuma abin da muke neman shugabanni su yi. Dole mu bambance me shugaba zai iya yi, me kuma Allah ne yake iya yi. Don haka wa iyyaka nasta'in, taimakon ka muke nema Allah. Ruwa Allah ke saukarwa, gyara al'amari ya daidaita shugaba zai yi ƙoƙarin sa, amma result na Allah ne subhanahu wataala, dan adam ba zai iya yin sa ba. Ba da lafiya Allah kaɗai yake iya yi, don shugaban kansa ya san bai iya bawa kansa lafiya, in yana rashin lafiya sai Allah ya bashi. Shi ma a wurin Allah yake neman lafiya da so ka iya gane akwai limit na abin da shi zai iya maka. Sai mu yi adalci. Wannan ko bai zama hujjan shugaba ya sake ce a ta yi abin yayi daidai. In kai bacci kuma baka taimaki al'umma ba, za ka yi bayani gobe kiyama. Dole sai ka yi effort, sai ka riƙe amana, sai ka yi adalci, sai ka yi gaskiya, kuma sai ka nuna commitment to amanar da aka baka tukunna a nan sai a baka uzuri. Wannan shine ka'ida. Mafhum? Tayyib. Don haka neman taimakon Allah muke. Akwai taimakekeniya da ya halatta, shine na musharaka, wato abun da yake kaman mu yi taimakekeniya ko wani abu na partnership, in taimake ka, ka taimake ni. Wannan ya halatta a Qur'ani, kamar yadda Qur'ani ya bayyana a cikin Suratul Ma'ida aya ta 2, ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ithmi wal udwan. Ku yi taimakekeniya a cikin dukkan abu na nagarta da kuma takawa, wato cikakkiyar biyayya zuwa ga Allah. Amma kada ku yi taimakekeniya a cikin zunubi da kuma ƙetare iyaka ko saba dokar Allah subhanahu wataala. Kaga a nan ayat ta tabbatar da ya halatta a yi taimakekeniya. So abin da zan iya neman taimakon ka a wurin, misali mota ta ɓaci, kana makaniki, da Allah duba mun motar nan, wannan ya halatta na gaya maka wannan. Wutan gida na ɗauke, akwai wanda yake electrician, zo ka duba wutan ta ɗauke, taimaka mun, wallahi na yi bacci, yi haƙuri ka zo ka duba. Wannan ya halatta ya iya taimaka, dan adam zai iya yi. Ya halatta ka nemi taimakon dan adam cikin abin da Allah ya ba wa dan adam ikon aikatawa. Amma duk abin da ake kokonto ko ya fi ƙarfin dan adam, to wannan neman taimakon Allah ake yi. Na biyu kuma abin da ke nuna maka ana neman taimakon mutum a abin da zai iya, manzon Allah a cikin hadisin Bukhari rahimahullah yake cewa wa tu'inu rajul ala dabbatihi sadaqa. Ka taimaki mutum ya hau motarsa ko ya hau raƙuminsa ko ya hau dokinsa, Allah yana baka ladan sadaka gobe kiyama. Ka taimaka wa ɗan adam a cikin wannan akwai ladan sadaka da Allah subhanahu wata'ala yake bayarwa. Kaga wannan yana mana kenan ana iya taimakawa. Zaka iya ba wa mutum lift, zai fita a masallaci bai da mota, barin ɗauki wani, sai ka taimake shi, sai ka kai shi gida, ai ka taimaka ko?
Wannan ka mallaki mota, ɗan adam zai iya taimaka a ciki. To ya halatta a nemi taimakon ɗan adam cikin abin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba wa ɗan adam ikon zai iya taimakawa da shi. Abin da Allah bai ba wa ɗan adam ikon ya iya yi ba, bai halatta a roƙe shi ya yi ba. Abin da ɗan adam zai iya yi, sai mu nemi ya yi abin da zai iya. Idan yana yi kuma, sai mu roƙi Allah ya ba mu result ɗin abin da ake nema. Dole result Allah yake bayarwa. Ɗan adam akwai limit na abin da zai iya yi. To dole mu kiyaye wannan a cikin haƙƙin shugabanni. Kuma su shugabanni wajibi su ji tsoron Allah, su riƙe amana, su yi adalci, su faɗi gaskiya, su nuna damuwa da damuwar talakawa. Su sani manzon Allah tuntunin ya riga ya musu addu'a, yake cewa: "Allahumma man waliya min amri ummati fa shaqqa alaihim fashquq alai, wa man waliya min amri ummati fa rafiqa bihim farfuq bihi." A cikin hadisin Muslim, annabi ya ce: "Ya Allah, duk wanda ya shugabanci al'ummata ya tausasa musu, ya nuna jinkai zuwa gare su, ya Allah, ka tausasa masa. Ya Allah, duk wanda ya shugabance su ya takura su, ya Allah, ka takura masa." Wannan ita ce addu'ar da annabi yayi. So da haka gabanin mu yi addu'a, annabi ya riga ya yi ta. Shugaba na kware sai ya dage ga ya tausaya al'umma, ya gagara yin bacci saboda ba su yi bacci ba, ya nuna shiga halin kakanika saboda matsalar su. Wannan shine tsarin shugaba wanda yake adali. Allah ya ba mu ikon koyi da shugabanni adalai. Za mu iya shiga aya ta gaba kuwa?
Ya kai minti 10?
Bai kai ba. A kammala aya ta gaba ko a tsaya a wurin? A tsaya a wurin. Ta gaban in mun fara ba za mu iya gama ba, saura minti da bai uku uku ko huɗu ba, insha Allah. In akwai wata tambaya rubutacciya guda ɗaya, zan iya kallanta kafin mu fara na Turanci a rubuce. Me yasa baka rubuta ba, malam? Kake ta daga hannu. Eh, wannan ya ce: "Malam, don Allah ka sake yin bayani akan riba, jiya kana gamawa na iso." Wannan ba dalili ba ne. Sai ka je ka nemi kaset ɗin karatun. Inda ka ce baka fahimta ba, to cewa ana gama ka iso, to wannan ba hujja ba ne. Abin da ake kira riba, dukkan bashi, bashi aka baka amma bashin ya zama yana karuwa ko ya karu, sunansa riba. Duk abin da aka ba da bashi amma bashin ya zama yana karuwa, to sunansa riba. Kullu qard alladhi yajlibu al-manfa'a, wannan sunansa ar-riba. Duk ƙarin da ya jawo fa'ida, to a musulunci sunansa riba. In bashi ba an ba da bashi ya jawo kuma riba, to ya zama riba, ba riba ba ne. Wallahu ta'ala alam. Malam, Allah ya saka da gidan aljanna. To, wannan ya ce: "Malam, menene fatawa akan musulmi ya yi aiki a financial institutions da ke harka da riba da sauransu?" A babin darura, in babu wani alternative ga mutum, bai da wani option, a babin darura, a wani time da yake neman wurin da zai je aiki, malamai suka ce da ya zauna yana sata gare aiki a wurin. Amma duk lokacin da Allah ya providing wani wurin da ya fi dacewa gare shi, daga lokacin darura ya gushe. Ko kuma ya zauna ya sake jiki, an ce darura ne kuma bai neman wani wuri, ko kuma ya zama iya neman wani wuri of high quality, mai tsananin buri yasa ba a samu ba, bai takaita burinsa ba, to a nan bai da uzuri, darura ba ta karɓo auren Allah. A inda ya zama kawai ba ka da wani alternative ne, irin halin mutumin da ke jeji ya samu mushen rago kuma zai mutu sai ya ci. To malamai suka ce shine halin mutumin da ke aiki a dukkan wurin da ya zama backbone ɗin wurin shine riba. In kuma ɗan minor riba ne, ba shine asalin abin da ya building institution ba, a nan malamai sukan ce Allah yakan ɗan yi wa mutum afuwa, don a halin da muka samu kanmu akwai situation da is absolutely difficult. Wani lokaci baka samu kanka cikin wani minor abin da ke da alaka da wannan ba. Wannan akwai hadisi riwaya na Imam al-Bukhari rahimahullah da manzo yake cewa: "La ya'tiyanna 'ala an-nasi zamanun la yabqa rajulun wahidun minhum illa akala riba, fa illam ya'kul asabahu min ghubarihi." Manzo Allah ya ce wallahi zamani zai canja to the extent that za a waye gari babu a duniya mutumin da zai saura bai ci riba ba. In ko bai ci ba, to ƙurar riba sai ta zo ta taba jikinsa, dust na riba sai ya taba shi. To shine irin halin da ake ciki. Baka cin, amma akwai wani situation da ibada zaka je ta Allah, in kai sai ka ba da wani kuɗin da kuma kuɗin ruwa ne gabanin ka je kai ibada ka bauta Allah, kuma rukuni zaka je a cikin rukunin musulunci. To akwai abin da ya fi ƙarfinka wanda baka da zaɓi, dole ya kama ka. Waɗannan ababe la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ana magana ne akan abin da kake da zaɓi ko zaka iya kauce masa. A babin darura yana halatta, amma musulmi ya samu kansa dole ya gaggawa ya ga ya nemi better alternative, kuma Allah Subhanahu wata'ala zai providing for him insha Allah ta'ala. Allah ya ba mu hanya mafi inganci gare mu.
Malam, tambaya anan shine, wai da gaske ne masallatai uku ne kadai Allah ya yarda a yi itikafi a cikin su, da Makka da Madina da Masjidul Aqsa? Eh, wannan tambaya ne akan hadisi da Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah inganta a cikin Sahiha, wanda ya zo cikin littafin sana Qiyamu Ramadan, ya zo cikin Sifatu Saumin Nabi na Sheikh Salim bin Eid Al-Hilali da Ali Hassan Ali Abdul Hamid, da ke cewa la i'tikafa illa fil masajid al-thalatha. A fahimtar Ibn Uthaymin rahimahullahu ta'ala da ɗalibansa shine baya halatta a yi itikafi sai a masallacin Madina da haramin Makka da Masjidul Aqsa, don manzo Allah ya ce la i'tikafa, ba itikafi sai a guda uku. Wannan akan ya tafi akan kore wannan nafiyul ainihin siha ne. Duk itikafi outside masallatai uku a wurinsa bai inganta ba. Amma gaskiyar magana, akwai malamai da dama da suke ga korewan ba nafiyul siha bane, nafiyul kamal ne. Daga cikinsu akwai Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alaihi, cikin fatawoyinsa na Nurun Ala Darb da kuma Majmu'ul Fatawa, yana ga ana iya yin itikafi a duk wani masallaci, musamman ana Juma'a, ko kuma za ka yi a khamsa salawat, amma dai kada Juma'a ta kama ka a cikin wurin. A fahimtarsa za ka yi, Allah zai karɓa, amma ladansa bai kai guda uku ba, saboda nafi mataki mataki ne korewa, annafi lil wujud, thumma kamal, thumma siha. So maratib ne na korewa. A wurinsa da aka ce ba itikafi, ana nufin babu itikafi da ke da cikakken lada sai a wurare uku, bi ma'ana wanda ya uku ya fi wanda ya a saura. So da aka kore wanda aka yi, an yi kore samun cikakken lada, amma bai hana a sauran a yi. Fahimta ta Ibnu Mas'ud kenan radiyallahu anhu, yana gani ukun nan sun fi falala, amma in buƙata ta kama mutum sai a waninsu, yana da ladan itikafi, amma bai kai wanda ya tashi takanas ta Abuja je Madina ko Makka ko Masjidul Aqsa itikafi ba. Wannan shine ka'ida kenan, ka iya duba maganganu na malamai. Ina ga sai mu dakata anan. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Za mu fara darasi na Turanci yanzu insha Allah. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والله تعالى أعلم. هذا هو ما عندي وبالله التوفيق.